الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan. Ramadan ya fara haɗa kayansa, wannan bako mai daraja mai kima zai tafi ya bar mu. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 15 ga watan 5, shekara ta 2020 daidai. Har yanzu bayan Allah suna ta aiko da gudunmuwa wa marayu. Akwai Alhaji Kashin Bukar Shatima Barbados. In ba mu manta ba, kwanaki ya aiko marayu da kayan abinci, shinkafa buhu 10, taliya 10, siga da sauran kayayyaki na abinci. To bai tsaya a nan ba, yau kuma ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi cash naira miliyan 3. Muna addu'a wannan bawan Allah, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi zuri'arsa albarka. Ya Allah ka azurta shi da maƙwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Ka tsare shi daga dukkan abin da yake tsoro, ka sada shi da dukkan alkhairi. Akwai wata baiwar Allah Fatima Abbas ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000. Fauziya Salihu ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 1,000. Mustapha Gidado ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Ya Allah, wa'annan bayi naka, Allah ka ma dukiyarsu albarka. Allah ka yi zuri'arsu albarka. Allah ka yi iyayensu albarka. Akwai ɗalibi Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar naira 5,000 kamar yadda muka ambata. Akwai Hajja Tijjani Busam ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Samira Ibrahim Abdullahi naira 500. Zayyat naira 2,200. Yusuf A Gambo naira 600. Abdulrashid Muhammad naira 3,000. Abdullahi Gambo naira 1,000. Rais Umar naira 2,000. Abubakar Umar naira 2,000. Soyaba Abdullahi naira 1,000. Khadija Bukar naira 2,000. Bello Haruna naira 1,000. Sama'u Basam naira 1,000. Zainab Ibrahim naira 5,000. Zulaihatu Ismail naira 1,000. Amma Kyari ta aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Sa'idu Alhassan Garba 2,000. Sai Mashut Mubi naira 2,000.
Akwai Hehu Umari ya aiko marayu da gudunmuwar naira 50,000. Akwai Jummai Shehi ta aiko marayu naira 2,000. Akwai Maryam Usman ta aiko marayu naira 10,000, Maryam Usman. Sai Adam ya aiko marayu 2,500. Muhammad Bashir Lalai ya aiko marayu gudunmuwar naira 1,000. Fatima Muhammad Manga ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Sai Madinatu Yunus ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar naira 45,000. Akwai Bashir Bashir, wannan special number, ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Wasu bayan Allah su 19 sun aiko marayu 38,000. Wasu bayan Allah su 27 sun aiko marayu naira 27,000. Wasu bayan Allah su shida sun ba wa marayu gudunmuwar naira 8,000. Wani bawan Allah ya ba marayu gudunmuwar naira 4,000. Wasu bayan Allah su 13 sun ba marayu gudunmuwar naira 65,000. Gudunmuwar da aka aiko marayu yau a kwamitin, wato ta hanyar account ɗin kwamitin marayu, naira 3,398,800. Ya Allah, dukkan waɗannan bayi da suka baiwa marayu gudunmuwa, Allah ka musu albarka, Allah ka duke su albarka. Ya Allah, ka haɗa su daga dukkan alkhairi, da mu da su ka tsare mu daga dukkan waɗannan bala'o'i na zamani. Ya Allah, waɗannan bayi naka, hanyar da suke bi su samu, Allah ka buɗa musu abin da suka samu, kar ka bar asara ta shiga ciki. Ya Allah, mu da su ka azarta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai taimake ku. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai wa dukiyar ku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, ku samu damar maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljannar Firdausi ranar tashin alƙiyama. Na alarama, ina muka kwana?
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Na'am.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Wato akwai wasu da suke da wata ɗabi'a. Wato akwai wasu maguzawa masu bautar gumaka, ana ce musu barahima. Su aƙida su, in dai kai mutumin Allah ne, kar ka ji daɗi a duniya. In dai kai mutumin Allah ne, mutumin addini, to kai haramun ne ka ji daɗi a duniya, saboda rabonka yana lahira. Ban gane ba, su yan kasuwar rabon su babu a lahira? Su kuma yadda suke kenan, masu bautar gumaka ne, ana ce musu barahima. To wannan aƙidar sai zama ta yi naso har ta shiga wasu daga cikin musulmi. Yanzu akwai musulmi da shi a wurin shi alaman malamin Allah shi ne ka gashi dukun dukun, bai wanka, bai wanki, bai guga, bai stati, hularsa ta yi annakiya, wuyan rigarsa ya yi annakiya, wandonsa ya yi sifirin, kafa wandonsa ɗaya tafi ɗaya tsayi, hannun rigarsa ba lin, ya yi asha asa a gabara, gashinsa ya ci cure, ya yi ƙura. To shi a wajensa wannan shi ne alamar malamin Allah. Allah ka raba mu da jahilci. Aljahalu aibun wa sahibuhu mu'ibun wa laysa lahu nasib. Babu aibi kamar jahilci. Shi a fahimtar sa wannan din ma addini ne, wannan din ma ibada ne. In ka ce mashi ina ya gani a rubuce, babu inda ya gani a rubuce. In dai kai malamin Allah ne, bai kamata a ce ka shiga mota mai kyau ba. Me haɗa malamin Allah da mota mai kyau, in ban da ƙarshen zamani duniya ta kusa ta tashi? Iya tunanin shi kenan. In kai malamin Allah ne, bai kamata ka sa riga mai kyau ba. In kai malamin Allah ne, bai kamata ka ci abinci mai kyau ba. To Allah sai ya sauko da wannan aya ya ruguza wannan aƙida.
Na'am.
Ba a musulunci aka same ta ba. Aƙida ce ta masu bautar gumaka. Ƙarshe ta shiga cikin addinin Kiristanci da Allah ya ce wa ruhubaniyata nibta da uha.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله، إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها.
Allah madaukin sarki ce wa rahabaniya, addinin ruhbananci shine idan malamin nasara ko limamin nasara ya kasaita, to sai daina cin abu mai daɗi, saboda shi yanzu ya kasaita na kusa da Allah ne. Amma fa zai damfari jama'a ne, ba zai sa riga mai kyau ba, duk wani abu na jin daɗin duniya shi na Allah ne, duk sai ya daina. Aure ma ba zai yi ba, saboda wai aure ma zai sa a shagala. Yaushe amarya ta sha kwalliya kuma ta ɗauke maka hankali, to ina ka baro Allah? Ai ya kamata hankalinka yana wajen Allah ne 100%, bai kamata ya tafi wajen amarya ba. Shine warhabaniya ita da uba, ruhubananci kenan. Allah ya ce to su ma nasaran wannan ruhubanancin ibtada uha biɗa ce da suka kirkiro, inji Allah. Su suka kirkiro kayan su. Allah ya ce ma katabnaha alaihim. In ka karanta littattafan su da from cover to cover, babu inda muka rubuta musu muka ce alamun tsoron Allah ne ka ki aure, alamun tsoron Allah ne ka daina wanka, alamun tsoron Allah ne ka daina sa riga mai kyau mai tsada, alamun tsoron Allah ne kar ka shiga mota mai tsada, alamun tsoron Allah ne kar ka gina gida mai kyau, alamun tsoron Allah ne ka zauna da dauɗa. Allah ya ce ba wani littafin da shi ya saukar da littafin ya rubuta wannan a ciki, babu shi. Biɗa ce da suka kirkiro, in ji Allah madaukakin sarki. To asalin biɗar daga masu bautar gunki ce ta wona so ta shiga addinin wa nasara, to shi ne ko sai ta wona so ta shigo. In kai malami ne a same ka a zaure akan wani tsohon buzu wanda tun Sardauna yana sakandare wataƙila aka yi. A same ka zaune a kai da wata tsohuwar riga ko ɗaɗɗaya riga, hular kala daban, rigar daban, jamfar daban, da wasu tsofin silifa sun koɗe har sun cinye, da wani dogon carbi kamar hanjin akuya. To wai malamin Allah ke. Cikin wani abin da ka lissafa, wanne ne na Allah ce? Wanne ne a cikin duk wannan tarkacen da ka faɗa Allah ya ce na shi? Balle shi har saboda yana tare da wani ya zama malamin Allah. Ba ku ganin malaman Allah? Ku je ku kalli limaman haram mana. Je ka ga limaman haram. Sudais in zai tafi masallaci, direban sa zai duba ga wace irin alkyabba ya saka. In ya sa alkyabba mai ruwan ƙasa, ya je ɗauko jib mai ruwan ƙasa, saboda suna nan ne a ci. In ya sa koriyar alkyabba, ya ɗauko jib koriya. In jar alkyabba, ya ɗauko ja. In black, ya ɗauko black. In fara alkyabba, ya ɗauko fara. Kuma idan zai ci abinci, zai ci abinci da akalla sama da mutane 20 ko 30 duk sanda zai ci abinci. Sai an kawo gasassun raguna kamar rago biyar a gashe, da kaji kamar dozin uku a gashe, da manya-manyan tire da farantai. Al'ummar annabi a zo a zagaye, shi ma ya zo ya zauna tare da shi ake ci. Ana cin cinyar kaza ana subhanallazi khalaqa dajaja. Wai ka gane aqidar tana nan. Ana cin abincin ma abincin ƙara koyar da tauhidi. In an fizgi cinyar kaji a ce subhanallah, subhanallazi khalaqa dajaja. Wani a gefe ya cika bakinsa da shinkafa ya ce na'am na'am wa ruz wa ruz. Kuma sannan a zo a rinka juya tilawa a harami. Ya ku bayan Allah, addini karanta shi ake. Ba Islam ne ya faɗi wannan. To sai Allah ya saukar da wannan aya ce su masu irin wannan aƙida cewa idan kai na Allah ne bai kamata a ganka da riga mai kyau ko ka ci abinci mai kyau ba. Alaman na Allah shine a gan shi da ya fito dukun dukun dawan dawan. Alaman na Allah shine ci dumame da safe, miyar kuka karta kafa, ya hada da koko ba siga, shine alaman na Allah. In ya sha farfesu ba na Allah ba ne. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man harrama zinatallah. Tambaya Allah yake, waye haramta wannan kawar ta Allah allati akhraja li ibadihi, wacce fitarwa bayinsa? Wane ne ya ce haramun ne inji Allah? Waye haramta? Waye haramta wa mutanen kirki? Waye haramta wa maluman addini? Waye haramta musu? Man harrama zinatallah, waye haramta wa masu imani wannan kawa ta Allah madaukakin sarki? Riga kawa ce ko ba kawa ba ce? Hula kawa ce, takalmi kawa ne, zobe kawa ne, agogo kawa ne, mota mai kyau kawa ne, kwalliya ne, gida mai kyau kawa ne. Allah yana tambayan waye ce ya haramtawa, waye haramtawa mutanen kirki, bayinsa na ƙwarai masu imani, waliyansa, waye haramta musu inji Allah madaukakin sarki.
Shi dai bai haramta. Yana tambayan wa ya haramta. Me yasa Allah ya ce allati akhraja li ibadi? Shi ya fitarwa bayi. Duk rigar da kaga an saƙa ta da audugar da aka yi rigar da ita, aka yi yadin, wa ya tsirar da shi? Wa ya fito da shi? Allah. Shi wanda ya saƙa audugar, wa ya halicce shi? Allah. Wanda ya yadin, wa ya bashi basira? Allah. Telan da ya ɗinka, wa ya bashi hikimar da basira? Wa ya halicce shi? To kenan kamar Allah madaukin sarki shine. Shi yasa ya ce allati akhraja li ibadi. Allah ya ce wa tayyibati min rizq, daɗaɗan abubuwa na abinci. Allah ya ce yana tambaye mutanen duniya, wane ne ya ce Allah ya haramta wa masu imani? Wa ya ce Allah ya haramta wa masoyansa, waliyansa? Wa ya ce Allah ya haramta wa liman, ya haramta wa ladan, ya haramta wa Alaramma, ya haramta wa mai wa'azi? Tambaya Allah yake, wa tayyibati min rizq, wa ya haramta? Ya ji Allah. Yau za ku zo kuna addini da damfara ce. Allah rama, akwai wani wali da ya je wani gari, aka kawo masa abinci, kwano kwano na abinci, an haɗo gara. Ya ce, Allah sarki, Allah sarki, mu auliya wani Allah ba mu cin abinci. Ce ba ka ci abinci? Ce ba mu cin abinci. Ya kake rayuwa? Ya ce a shekara nakan ci rogo sau ɗaya, shi ma wanda wuta bata dafa ba, bata taɓa ba. Wai a shekara sau ɗaya ke cin rogo. Ka ji maƙaryaci. Wannan jahilcin shi ya buɗe ƙofar 'yan damfara. In kana so ka damfari mutane, to kai ta sa riga ɗaya kullum, ka samu wata tsohuwar jallabiya kai ta sawa da wata tsohuwar hula shege da kwakwa, kai ta yi. To wai alama na kai malamin Allah ne. Allah ka gafarta mana. Ba shi ne ake gane mutanen Allah ba. Ka daina cin abinci mai daɗi a gaban jama'a. In sun shiga lungu suna ci ko ba sa ci? To yanzu shi an kawo masa abinci, wai amma yana cewa wai shi baya ci, wali ne. Ka samu ko wani dogon carbi ka ƙara riƙewa, ka haɗa da wata sanda. Ƙarfi da yaji sai ka ba mutane tsoro. Duk yan damfara. To yanzu ya za a yi? Sai ce to sai dai shi yana da karama guda ɗaya. In ya ci abinci ya saura, to duk wanda ya ci sauran ɗan aljanna ne. Ya ce saboda haka kuma akwai masoya, akwai ahababu da yawa a cikin garin nan. So yana so a sami aljanna da yawa. Ya ce to dai ba zai ci abincin ba duk da haka, amma dai kowane kwano zai loma ɗaya. Kwanon abincin ya fi 40. Sai ya zo kowane kwano ya yanka loma, ya haɗa da wata tsokar nama ya durmuƙe a ciki. Sai haka ya rinka zagaye kwano ya sama da 40. Ya ce a kawo ruwa. Aka kawo ruwa, ya kora ya girgiza kai. Ya ce na faɗa muku ba zan ci ba. Loma ɗaɗɗaya kawai zan yi. Wai kuma saboda tsabar jahilci, wai ba su gane ba. Kowa ya ɗauki kwanon, to ya je nuna matarsa, ya ce auliya una Allah, yau mun ga wali. Bai ci ba, kin gani loma ɗaya. To loma ɗaya a wannan kwanon kenan. What of the other kwanuka? Su kuma loma nawa yayi? Ko wanda wali ta kasa bata tabbata bai loma 40, ai ya kamata ya koshi. Allah ka gafarta mana. Wannan ne hanyar 'yan damfara suka rinka damfara, suka rinka damfara mutane. Maluma suka zauna a zaure, suka nuna, suka bayyana da talauci da sunan shi ne alamun tsoron Allah cikin dauɗa, da alamun wannan shine tsoron Allah. Amma ka ci ko leda bag da kuɗi kuma ka kawo ya karɓe ya tura ƙarƙashin kujera. Kaga wannan ai ɓarawo ne. Ya ku bayin Allah, Allah ya ce bai haramta ba. Man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, huwa lil ladina amanu fil hayati dunya. Hiya lil ladina amanu fil hayati dunya. Allah ya ce da riga mai kyau, da mota mai kyau, da ƙanƙareren gida, da hula ƙube mai sheƙi, da takalma taka wuce, da agogo mai kyau mai sheƙi, da miya mai ɗan karen daɗi, da tuwon saman bita miyar kuɓewa,
Cow leg.
Da cow leg da cow tail.
Da kyakkyawar yarinya ga hadda ga yi wa manzo salati. Allah ya ce duka waɗannan abubuwan lillazina amanu, Allah ya ce dan masu imani na halicce su. Fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya. Dan masu imani Allah ya wannan. Allah ya ce dan masoyana, waliyena na kusa da ni, wa'inda nake ƙauna. Allah ya ce saboda su na halicci duk wata ƙawa a duniya da duk wani abinci mai daɗi mai ɗanɗano a duniya, a tayyibati minar rizq. Allah ya ce duka na yi wannan ne lillazina amanu fil hayati duniya, saboda bayina masu imani a nan rayuwar duniya. Malamai suka ce lakin yusharikuhum fiha gairuhum taba'an lahum. Sai dai a nan duniya wanda ba dan shi aka yi ba, albarkacin kaza kadangare yakan sha ruwan kasko. Duk wanda bai cikin masu imanin nan waliyan Allah da ya gan shi da mota mai kyau, albarkacin kaza ne kadangare ya sha ruwan kasko. Albarka masu imani yake ci. In ya gina gida mai kyau, albarka masu imani ne. In ya sa sutura mai kyau, albarkar masu imani ne. In ya ci abinci mai kyau, albarkar masu imani ne, in ji Allah. Allah ya ce khalisatan yawmal qiyama. Amma in kiyama ta tsaya, masu imanin kadai, waliyan nawa kadai zan baiwa, waɗanda suka yi imani da ni. Waɗanda ba su yi imani da ba suka kafirce, su ba su da rabo a lahira. A nan duniya dai albarkar masu imani sun ɗan lasa, amma a lahira banda su a ciki, masu imani kadai zan ba, in ji Allah. Da Allah ku je da Qur'ani mai girma yake karantar da mu hakikanin addini. Allah ka gafarta mana. Hadisai guda biyu sun tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka wannan hadisai Imam Turmuzi ya rawaito su. Hadisi na farko hadisin Amr ibn Shu'aib. Hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Kaji wani hadisi dan gida. Shi Amr ibn Shu'aib ya je wajen babansa, babansa ya gaya mashi. Shi kuma baban nashi kakan ya gaya mashi. Shi kuma kakan sahabi ne, ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da kunnensa ya je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai Amr ibn Shu'aib ya ce babansa ya gaya masa, shi kuma baban ya ji daga kakan shi, kakan kuma ya ji daga Annabi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Lalle Allah yana so ya ga gurbin ni'imarsa idan yau bawa ni'ima a jikin bawa. Idan Allah ya maka ni'ima, Allah ya ce ina so in ga ni'imar a wurinka. Allah ya baka kuɗi, za ka yi ɗinka riga mai kyau, ka fito dukun dukun. Don Allah ya ga ni'imar da ya baka nan a jikinka. Ka ƙi cin abinci mai kyau, Allah ya ga wannan ni'imar a jikinka. Ka ƙi ka ciyar da iyalanka abinci mai kyau, Allah ya ga wannan ni'imar a gidanka. Ka ƙi ka ɗinka wa iyalanka sutura mai kyau, Allah ya ga wannan ni'imar a cikin gidanka. Allah yana so in ya maka ni'ima ya ganta a bayyane, ya ga gurbinta tattare da kai, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan Allah ya maka ni'ima, ka sa riga mai kyau, ka sai mota mai kyau ka shiga, ka gina gida mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau. To nan ne Allah ya ga ni'imar, gurbin ni'imar da ya maka tattare da kai, abin da Allah yake so kenan. To Allah rama da fa ko mace sai an ga wata 'yar gurgo gurgo haka tana tafiya tana up and down, sai a ce wannan ta malamai ce. Allah ya isa. Bayan ga wata gurgo gurgo, wannan ta malamai ce.
Ya, ba su gane ba ne. Ai su baka titi na su ne na almajiri. Su baby.
Wannan babu gaskiya ce. Ba addini ne karantar da wannan. Ba sunna ba ce. Allah ka ba mu ikon gane sunna. Inna Allah yuridu an yara athara ni'matihi ala abdi. Hadisi na gaba shine hadisin Abul Ahwas. Abul Ahwas radiyallahu anhu sahabi. Mai Abul Ahwas ya ce? Yace ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi thawbin dunin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam هل لك مال؟ فقلت: نعم يا رسول الله. فقال: من أي المال؟ فقلت: آتاني الله من إبل وغنم وخيل ورقيق. فقال صلى الله عليه وسلم: إن الله يريد أن يرى أثر نعمته على عبده وتكريمه له. Yace na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani tufafi, tufafin a koɗe kuma ya yi datti. Wata shiga da ka ga shigar akwai alamun talauci a cikinta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ni, ya kalle ni. Sai ce: "Alaka mal, kana da arziki? Kai mawadaci ne, kana da kuɗi, kana da dukiya?" Na ce: "Ƙwarai ya Rasulullah, ina da ita." Manzon Allah ya ce: "Wace irin dukiya kake da ita?" Ya ce: "Ya Rasulullah, Allah ya bani raƙuma, Allah ya bani tumaki, Allah ya bani dawakai, har bayi ina da su." Amma in ka kalle shi bai yi kama da wanda Allah ya ba wannan ni'ima. Ya ƙi sa riga mai kyau, ya kawo ta koɗaɗɗiyar riga ya sa, ta yi annakiya. Sai manzon Allah ya ce: "To in har haka ne Allah ya maka ni'ima ya baka dukiya, to ka sani Allah yana so ya ga gurbin ni'imar da ya yi wa bawa. Allah yana so ya ga gurbin ni'imar da ya yi wa bawa da girmamawar da ya yi wa bawa a jikin bawa." Kenan mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mishi a nan? Ya koma ya je ɗinka sutura mai kyau ya saka. Kada ya zauna duƙun-duƙun. Wannan hadisi ne na Abul Ahwas, Imam Turmuzi ya rawaito.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Me yasa Islam ya yi kira ga masu imani su ci abinci mai kyau, su sa sutura mai kyau, su sha abin sha mai kyau? Malamai suka ce abinci mai kyau da ruwan sha mai kyau, to lafiyar ɗan adam ta dogara da wannan. Idan ɗan adam yana so gangan jikinsa ta yi lafiya, ya yi lafiya, to lalle akwai buƙatar ya ci abinci mai kyau, ya sha abin sha, ya sha ruwa mai kyau. Lokacin zai zauna da kuzari da lafiya. Ita kuma bautar Allah, ita kuma ta dogara da lafiya. Sai lokacin da kake da cikakken lafiya, a lokacin za ka iya yi wa Allah cikakkiyar ibada da bauta. Shi yasa musulunci ya ce to ka ci abinci mai kyau, ka sha mai kyau, ka zama lafiyayye don ka samu damar bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka gafarta mu. Me yasa musulunci ya ce musulmi ana so ya sa sutura mai kyau? Malamai suka ce dalilai guda uku. Dalili na farko suka ce hifzu siha, saboda kare lafiyar musulmi. Ka sa sutura mai kyau mai tsafta, to zai taimaka maka wajen kare lafiyar. Yanzu shekarun baya can in ka je ƙauye, a kasuwa za ka samu wata ƙatuwar bishiya. Ranar kasuwa duk wani mai kurkunu nan za a kawo shi, in kana so ka je can ka bashi sadaka. Ka ga mutane a zazzaune ba su iya tashi, sai dai jan gindi. Kowa nan kurkunu ya leƙo an ɗaure da igiya, can wani ya ɓullo da kai an ɗaure da igiya. Me ya jawo? Rashin shan ruwa mai tsafta. Wani gadonsa da rana sai an fidda waje, rana ta dake shi saboda kuɗin cizo da ƙwarƙwata da ke ciki. Rigarsa haka, mayafinsa haka. Kaga mutum yana ta soshe-soshe. Me ya jawo? Rashin tsaftar tufafi. Kaji an ce kwalara ta ɓalle a gari. Me ya jawo? Rashin tsafta da cin abinci mai kyau mai tsafta. Typhoid ya ɓalle a gari, wanda in ya zama chronic har tsitsinka hanjin ɗan adam yake. Me ya jawo? Shan gurɓataccen ruwa, ba ruwa mai kyau. Ashe kenan lafiya ta dogara ka ci abinci mai kyau, ka sha ruwa ko abin sha mai kyau, ka kuma sanya tufafi mai kyau. Shine hifzu siha.
Na'am.
Abu na farko ke.
Abu na biyu, hifzu karamatihi fi a'yunin nas. Da wannan ne zaka kare darajarka a wajen idanun mutane. Duk wanda ya ganka yarba tsaitsaye, first impression shine kimar ka sai ta ragu a wajen shi. Duk wanda ya ganka cikin kyakkyawar sutura, sai ka yi daraja a wajen shi. Shi yasa an taro za a yi sallah, sai a duba wani mai babban riga, ga hula zanna, ba san malami ne ko ba malami ba ne, sai a ce bismillah, sai a tura shi gaba. In ya yi sa'a sallah azhar ce ko da asar, sai ya ci bilis. Me yasa? An gan shi da sutura da kima da kamala. Ashe wannan yana daga abin da ke ƙara wa ɗan adam kima da kamala. Shi yasa manzon Allah ya ce Abul Ahwas, maza ka je ka ɗinka riga mai kyau. Abu na uku, malamai suka ce domin Allah ya ga ni'imar da ya maka tattare da kai. Wa'annan dalilai guda uku shi yasa musulunci yake son musulmi ya sanya sutura mai kyau. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayan Allah, wannan shine hakikanin addinin musulunci, kuma shine addinin da ya dace da fitira ta dan adam. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Sai Allah ya ce mai kazalika Nufassilu al-ayati liqaumin Ya'lamun.
nufassilu al-ayati. ya'lamun.
Allah ya ce kamar haka ne muke bayyana ayoyi daki daki, inji Allah madaukin sarki, liqaumin ya'lamun, ga mutane da suke sani. Allah ka sa muna cikin su. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suke ƙoƙarin su haramta wa kansu abinda Allah ya fitar wa bayi da at-tayyibati min rizq. To in haramun suke nema, su saurara su ji abin da Allah ya ce shi ya haramta. Abinda Allah ba shi ya haramta ba, kar ka haramta. Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna ma harrama rabbiyal fawahisha, abin da Ubangiji na ya haramta shine alfasha. Ka auri mata huɗu halal ne, amma ka je waje kana zina ba, Allah ya haramta. Ba ka ɗinka riga mai kyau ka ci abinci mai kyau ne laifi ba, ka zama fasiki mazinaci, kana lalata 'ya'yan mutane. Yanzu abin ya wuce nan ma, har da matasa ake lalatawa. Sodomi, luwaɗi. Yanzu Abuja ne yadda ake kama wa 'yan mata ɗaki a hotel, haka ake kama wa samari. Ba nan kaɗai ba, je Kaduna, je Kano, je wurare ka gani. Yanzu abin da aka mai da shi kenan. Yanzu a ƙasar nan an kai ga matsayin da mutum zai auri yarinya kyakkyawa, ya gina mata ƙaton gida, ya siya mata ƙatuwar mota, duk wata 6 zai kai ta Ingila ko Amerika ta yi hutu, amma ba dan yana da buƙatar ta ba. Za ka ce to don me yasa ya auro ta? Abin da yasa ya auro ta kawai buƙatar sa ta amince, ko me take so zai bata, amma ta yadda ya kawo samari su rinka zina da ita, shi kuma ya rinka luwaɗi da samarin. Ita tarko ne na kama samarin da zai yi luwaɗi ne, saboda kawai Allah ya bashi dukiya. Amma kana iya samun shi nan gurin yana zagin liman, wai liman ya sa babbar riga. Abin da yake jira sai ya gama fasikanci da wannan rigar tashi, sannan ya aika wa liman. In liman ya sako ranar Juma'a zai je masallaci, in ya wuce Alhaji kuma yana cikin jama'a sa, ya ce ikon Allah, wallahi sanda na aika wa liman da rigar nan ban ɗauka za ta mashi daidai ba, amma kaga ya ɗauke ta. A haka kuma sai ya tona mai asiri, ya ci mutuncin shi a majalisarsa, kuma tintirin fasiki. Wai da ake so rayuwa ta zama kenan, liman ya zama limamin Allah. Inna ma harrama rabbi al-fawahisha. Allah ya ce in kuna neman abin da na haramta, ba cin abinci mai daɗi ba ne, ba auren mace kyakkyawa ba ne, ba sayan mota mai kyau a shiga na haramta ba. Abin da na haramta alfawahish, alfasha, ma zahara min hawa ma batan. Alfashan nan a bayyane ne aka yi ta ko a ɓoye ne aka yi ta. Yanzu an kai lalacewa ta kai ga mutum yana zina da 'yar abokansa, 'yar abokinsa yana zina da ita. Akwai wanda yana gaya mun wasu daga cikin irin wayannan alanda alanda Ya ɗauki wata yarinya 'yan makaranta tana karatu a can. Ya je da ita hotel suna ta fasikanci. Sai ga wani abokinsa shi ma wani alhajin ya kira shi a waya. Kana ina? Ya ce ina hotel kaza. Da Allah zo hotel ina, ina hotel kaza, ɗaki namba na kaza. Ga wata yarinya na samu, ban na daɗe ban ga yarinyar ta ƙware a zina kamar yarinyar. Bai kamata wannan harkar ai baka ciki ba. Ya ce a bari na yanke duk abin da nake yi. Ya yanke duk abin da yake danno da gudu. Ya zo ya kwankwasa aka buɗe ɗaki, duba da zai ashe yarsa ce ta cikin sa tsirara a kwance akan gado. Tana karatu a can, bai san iskancin da take yi ba. Shi ma iskancin yake yi, bai san yar tasa har ta wuce shi ba yanzu. Alfasha ke. Yanzu akwai yaran da ke ɗirarowa kamin a shiga wannan rigima ta COVID-19. Idan ka je ka train station a Kaduna, ka ga yara 'yan mata ran Juma'a za su shigo Abuja weekend. 'Yan shekara 17, 18, 19, 20, 21, wacce ta fara tsufa ce 'yan shekara 25, 22. Za a wo tururuwa, ba za su koma ba sai ranar Monday. Ba ubanta Abuja, ba kawunta Abuja, ba ta da kowa. An shigo ne kawai a yi fasikanci, a samu abin da za a samu kuma a sake komawa. Daga yan ta sauka da Kaduna, in daga Gombe take ta yi Gombe, in daga Kano take ta yi Kano, in daga Katsina ta fito ta yi Katsina, in daga Zamfara ko daga Sokoto ko Kebbi, in kuma dama 'yan Kaduna ce shi kenan an dawo gida. Babu ruwan ubanta ina ta je. Uwarta babu ruwanta, ita a kawo mata kawai ne damuwarta. Kaga yara a nan gurin, yara 'yan mata guda shida, bakwai, 10 a ɗaki ɗaya a hotel. Kowace tana zaune waya kawai ake bugawa. Waya kawai ake bugawa. Fasikai da aka sani a cikin gari. Cewa gani na shigo ina wuri kaza, ya zo ya ɗauke ta. Ba ta da halin da za ta iya kama ɗaki ita kaɗai. Wannan ɓannar ita Allah ya hana, ba limamai su sa riga mai kyau ba. Ba mahaddatan Qur'ani su sa riga mai kyau shine Allah ya hana ba. Inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Alfasha ta bayyana ko ta ɓoye, Allah ya ce ya haramta ta. Sai Allah ya ce wal ithma, da kuma zunubi. Duk abin da za ka yi Allah ya haramta, zai rubuta maka zunubi ya shigo. Wanda zai ce to ai alfashan mata shigo ƙwarai. Ya zama adaful am alal khas. Kamar ka ce gwamna ya zo da manyan baki. A shi gwamna ba babban bako ba ne? Shi ne ma babban bakon da babban bako ma wataƙila gaba ɗaya a tawagar. Amma sai ka ce tare da manyan baki domin su ma ka nuna muhimmancinsu. Shi yasa Allah ya ce wal ithm. Allah ya ce wal bagaya, da zalunci. Abinda Allah ya haramta kenan, zalunci. Ka zauna ofis ka sa biro ka sace kuɗin talakawa. Ka zauna ofis ka sa biro kai boca ta ƙarya, ka ɗebi kuɗin al'umma, ka tafi America hutu da kuɗin zalunci. Ka tafi Rasha. Yanzu Abuja na akwai waɗanda Iran suke zuwa saboda su yi auren mutu'a. Kuɗin an saci kuɗin, sannan kuma sai a tafi mutu'a da kuɗin. Allah ya ce abin da ya haramta kenan zalunci. Ka cuci mai rauni a kasuwa, ka zalunci mai saye a wurin aikin gwamnati, kai zalunci a wajen sana'arka, kai zalunci a wajen kwadago, kai zalunci. Lebur za ka ɗauko kana biyan shi aiki kuma yana masa sata katako. Ku tambayi injiniya Ashiru ku ji labari. Su da yake injiniyoyi ne, suna da ayyuka da yawa a ko'ina suna yi. Ya ce wallahi ma da akwai inda za mu je muna aiki, mun ɗauko mutum muna biyan shi. Bayan ka gama sallama shi kuma sai faki idanka. In ya gaba ka lura ba sai awon gaba da wani falanki. To a wurin yake aiki, wa zai tambaye shi daga ina yake? Zalunci. Wal bagai, Allah ya ce na haramta zalunci. Ya ku bayin Allah, kun ji abin da Allah ya haramta. Ya ce wal bagai bi ghairil haqq, da zalunci ba bisa haƙƙi ba. Allah ya ce wa an tushriku billah. Abu na gaba da na haramta, inji Allah, ya ce shine ku mun shirka, ku haɗa ni da wani zuwa a wajen bauta. Ma lam yunzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da hujja akai ba. An kira hujja da sultan, power, saboda tana da power akan tunanin ɗan adam, tana da power akan hankalin ɗan adam da zuciyar ɗan adam. Hujja ce kadai take iya rinjaye su, shi yasa aka kira ta da sultan.
Na'am.
Yanzu ga malaman tsubu nan sai halakar da jama'a suke. Shirka iri iri. Yanzu malaman tsubu.